Binciken kwakwafi da ake yi akan wata badakala da aka yi mata lakabi da Epstein Files. Wannan wata badakala ce, ko kuma in ce tonan silili da yake bin donin waɗanda suka kasance ahali ko masu ruwa da tsaki da gidan hutawa na Jeffrey Epstein. Kuma shi Jeffrey Epstein, kamar yadda rahotanni suka nuna shi, mutum ne wanda ya kasance mai zaman kansa, shi ba gama gari ba, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, shi ba ɗan kasuwa ba, shi dai gashi nan. To amma ido gare shi game da masu gari da sha'anin gari, kai ka ce da shi ake rufe ƙofa a komai. Ko da yake dai wasu suna zargin cewar tunda yana da mu'amala da su masu garin, to ai an rufe ƙofa da shi.
A ƙwarai da gaske, ai New York Times ma ta yi magana ta Jeffrey Epstein, inda take cewa abokin manya ne. Na karanta wani editorial comment wanda aka yi a New York Times a daren jiya. Kin san ko a jiya din ma mun yi batun Jeffrey Epstein a TikTok.
Haka.
Kuma kamar yadda editorial commentary din, wannan fashin bakin da aka yi na ra'ayin ita jaridar, abin da ta kira Epstein babban mutum na manyan mutane, kai kuma ba kowa ba, amma kai kuma ba banza ba. Haka editorial din ya bayyana shi.
In ko kaji.
Kai ba kowa ba, kai kuma ba banza ba. Saboda haka Epstein ya yi abin da kusan yanzu a duk duniya duk wani celebrity da kika sani yana duniya, musamman a ɓangaren ƙasashen yammacin duniya, musamman Amerika da Turai, wato kusan kafa kafa ake da Epstein saboda gudun wani abu da ake ganin cewa idan ka faɗa tarkon shi tamkar wani booby trap ne, wani tarko ne mai zurfin gaske wanda an shiga ko an fito to sai an fito da datti a jiki. Abinda ake nufi da tarko, saboda gidan Epstein ɗin nan da ya shahara, wanda yake da guri na masha a kamar yadda kika faɗa a farkon buɗewar shiri, wanda kuma waɗanda ake tunani suka yi shura a duniya, kama ga celebrities, kama ga manyan shugabanni, kama ga turaye kansa, saboda shi gidan masha'ar sai a haɗa da kowa. Yadda kika san shrine ɗin Fela Anikulapo Kuti wanda ya shahara a Lagos ɗin nan, wanda ake cewa shrine ɗin Fela, to ai tamkar shrine ɗin Epstein ɗin ne, saboda wasu abubuwa ne waɗanda shi a iya cewa yana da wani wato kusan wata tsangaya ta musamman ta masha'a, wanda kuma duk wani babba, kama ga manyan 'yan kasuwa na Amurka, kama ga manyan 'yan kasuwa na Turai, babu inda ba a zuwa daga duniya domin a ziyarci wannan fada ta Epstein. Amma infamous palace ce, kamar yadda wani marubuci ya rubuta, wai fada ce wadda ta yi kaurin suna, kuma duk wanda aka same shi yana da alaka da fadar Epstein, to duk matsayinsa a cikin matsayi irin na al'umma waɗanda suka yi shura ga muhimman mutane, kama ga masu mulki, kama ga waɗanda suka yi suna a fannin su, to daga lokacin da aka ce ya karɓi bakuncinka, to duniya za ta yi maka fahimta, duk wata natija da kimar ka ta zube, saboda wannan tsangaya ta Epstein wato wani fage ne ko wata fada ce wanda duk mai mutunci baya so a danganta shi da ita. Kuma a dama galibi idan kika duba za ki ga shugabanni da yawa yanzu, idan kika duba Amurka, duk wani wanda yake buƙatar a kira shi shugaba ya kasance a kujerar mulki, duk abin da yake da alaka da baɗala da gidan baɗala da abokan baɗala, to za ki ga kana gudun a ce yau gashi an danganta ka da gurin baɗala ko gurin masha'a, kamar yadda muka faɗa.
Gidan tsatsuba ne.
Gidan Da ta zubar.
da ta zubar.
Kuma ko a duniyar mutanen a local parlance ɗin mu, idan kika kalla, in aka ce maka gidan magajiya, to wannan na faɗa ne domin yadda mutane za su fahimci abin a harshe irin namu.
Haka.
Ai tamkar gidan magajiya, duk wanda aka tsince shi a gidan magajiya.
Shi wannan magaji ne.
Eh, to shi wannan magaji ne.
Tunda sunansa Jeffrey Epstein.
Eh, to ka gani, tunda shi Epstein wato namiji ne, To ai abin da yasa aka ce gidan magajiya, ai ko da a daɗin Eh, ko na gaji, a wanne kika zaɓa?
ma ko na gaji za a ce.
To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake duk wani waɗanda yake da mutunci yanzu idan kika duba za ki ga cewa abubuwa da suke faruwa ga mahukunta, za ki ga idan aka ce kana riƙe da mukami na al'umma. Shi yasa a siyasar Amurka za ki ga cewa duk lokacin da ka fito kana so ka mulki al'umma ne, abin da yake bani mamaki yadda suke ba morality muhimmanci. Su suna ganin ya kamata a same ka da tsarkin aniya wanda yake ba za a same ka da wani yanayi na abin kunya ko batunci ba, mutukar ana ganin saka shugabanci al'umma ne a wani bigire. To Epstein ya shahara, kuma duk wanda aka same shi yana da alaka da gidan Jeffrey Epstein, to gaskiyar magana akwai alamar tambaya kan shi da ɗabi'arsa.
To shi wannan tonan sililin da ake yi, bari mu koma baya kaɗan kafin lokacin da aka samu kai a cikin wannan ƙadami da ake zamanin bankaɗar abin da aka binciko daga ita waccan gidan daula ta Jeffrey Epstein. Wuri ne wanda ya kasance gida ne tamfatsetsen gida wanda yake aka samar da shi a wani tsibiri. Kuma mamallakin gidan shine Jeffrey Epstein. Ba shi da mata. To amma dai yana da abokanan mu'amala wanda suka haɗar da rukuni na mutane daban-daban, daga mata, daga maza, shugabanni, attajirai, mashahuran 'yan wasan kwaikwayo, attajiran 'yan kasuwa, mawaka, 'yan fim, babu wanda babu da kara da doki
a wannan daula.
Waɗanda suka kasance mahalarta gidan Jeffrey Epstein. Kuma abin da ya sa duniya take mamaki shine yanayin irin mutanen da suke zuwa abin da ake kira party a gidan Jeffrey Epstein shine abin da yake ba duniya mamaki. Shugabanni na ƙasa da sauransu. To amma kamar yadda na ji wasu suna magana shine cewar zuwa fatin ba aibu ba ne.
Ita wannan walima.
Zo a gayyace ka wani taro ko na walima ko na cin abinci ko na disco, su da yake al'adar su ce a can gurin.
Eh, ƙwarai da
A ɗan ci a sha To su ba komai bane.
A rausaya. Eh, ƙwarai da gaske.
To ba koman bane, suka ce ba aibu bane idan mutane sun je, kowane irin mutane ne. To amma bayan wannan, rahotanni na nuni da cewar kamar yadda bincike na FBI da kuma masu tonan silili, masu bankaɗa, whistleblowers, suke faɗa shine cewar ana yin abin da ya fice abin da ido zai gani a zahiri, za a fitar da shi a bainan nasi. Sannan kuma ana kulle-kullen abubuwan da idan kunne ya ji sai hankali ya jikita.
Kwarai da gaske.
Sanin wane Jeffrey Epstein shine abin da yake ba da yar kamar wata wahala. To amma kuma akwai hasashe da ake yi na cewar shi ɗin jami'i ne daga cikin ma'aikatan leƙen asiri na Isra'ila, wato Mossad. Sannan kuma bayan haka yana da alaƙa ta hudda alaƙa aiki da ƙungiyar hukumar CIA ta Amurka da kuma ta Birtaniya. In Epstein ya kasance kamar yadda aka wasafa shi, to kenan duk abubuwan da ake zargin cewar an aikata na ta'annati, domin akwai zargi na kisa, akwai zargi na ya ake cewa da cult.
Na tsafi.
Na tsafi, akwai zargi na tsafi, akwai zargi na satar yara, cin zarafin yara da sauransu da sauransu dai. Kenan da gangan aka shiryo wannan kitimurmura, aka gayyato waɗannan shugabanni da zuma cewar su zo za su iya cin karensu ba babbaka. Gidan Epstein ba kamar sauran gidan rawa ba ne, akwai sirri. To amma kuma yanzu ta yi wari, kowa ya ji. Da ta yi warin kowa ya ji, shi ma da gangan ne kenan.
Eh, to ai dama wato in kika duba batun Epstein ɗin nan akwai mystery a ciki. Wato akwai abu mai ɗaure kai. Akwai mutanen da suke Suna da ayyukan da suke yi na ɓoye. Yanzu idan kika duba alaƙar sa, ma'aikacin Mossad ne kamar yadda abin ya nuna, yana da alaƙa da CIA, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya. Kuma su shugabanni da waɗanda suke suna da suke alaƙa da shi wannan daula ko gidan masha'a na Jeffrey Epstein, ai mutane ne waɗanda kila shi Epstein ɗin ya iya amfani da su domin waɗansu dalilai. Saboda daga lokacin da kake hulɗa da manya, daga lokacin da kake matsar wani information, wani cikakken bayani, saboda duk mutumin da aka ce yana aikin double agent, da zai dan kika duba ba ma double agent ba, yana da alaƙa da Mossad, ma'aikacin Mossad ne kamar yadda aka kirari ko aka claiming, yana da alaƙa da CIA, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya. To duk waɗannan spy networks ɗin nan guda uku ɗin nan, ba wanda zaka ce ga cikakkiyar amanar da al'umma suke kallon Jeffrey Epstein cewa wanda za a amince masa ne a doro irin na trust. Saboda ai hilatar celebrities nan da yake, da hilatar shugabanni da yake, da kuma ziyara da yake playing host, yake karɓar bakuncinsu, da farko za a kalle shi kamar gidan masha'a ne bunƙasa shi da mutanen da suka yi shura saboda gidan ya samu ɗaukaka, ko da ɗaukaka ce ba irin ɗaukakar da ake kallo bai na positive bana, a ɗaukaka ce wadda ake kallonta a matsayi irin na batanci. To amma hulɗa da manya, su kansu ba za su iya tantance menene gaskiyar abin da shi Jeffrey Epstein din yake standing, yake so ya cimma burinsa. Kana hulɗa da foreign intelligence agencies guda uku na ƙasa guda uku, ga alaƙarsa da MI6 na Burtaniya, ga alaƙarsa da Mossad na Isra'ila, ga alaƙarsa da CIA. Kenan waɗannan hukumomin leƙen asirin ƙasa guda uku da ake da su, waɗanda Epstein yake da alaƙa da su, kuma ya kasance cewa daular dandalin da ya kafa guri ne na masha'a, wanda su manyan shugabanni na duniya, musamman ƙasashen yammacin duniya, idan kika duba irin ɗabi'ar yadda ake so a nisanta mai mulki da wani mutum da ake kira celebrity, wanda ya suna, da yake gudun wani baƙin fenti da za a iya shafa masa dan zai iya shafar bukatarsa. Yanzu kamar politicians, idan kika duba Amurka, abubuwa da yawa sun faru da abubuwan da suke da alaƙa da badakala, saboda ko da Trump ɗin nan da ake magana, akwai abubuwa da suka riƙa danganta shi da wannan gidan masha'a na David Epstein ɗin.
Jeffrey Epstein.
Kwarai da gaske, shi Jeffrey Epstein. Sannan kuma idan kika duba cases irin na Monica Lewinsky wanda Clinton ya samu kanshi a ciki. To duk abubuwa ne waɗanda zaki iya kallon su a matsayin abin da aka guji su faru. Saboda a matsayin waɗanda suka kasance su ne shugabannin al'umma, ba a son a establishing a same su da wani cases ta immorality na abin da yake da alaƙa da batanci. To saboda haka shi kin ga idan kika duba a matsayin daularsa da ya kafa, ya kafa ta ne tamkar wata koma da take masa farautar waɗanda ake ganin sun isa a tafiyar duniya, amma kuma an gansa a wani abu da ake gani zai iya bata musu suna. To saboda haka ana ganin cewa shi alaƙar shi da irin waɗannan mutane, yana kulla alaƙarsa ne domin ya nemi sabo, sabon da ake cewa sabo da maza jari, in ji Bahaushe. To amma kuma akwai abubuwa na rashin daɗi a ciki. Kuma wato ƙungiyoyin leƙen asirin nan na ƙasa da kike gani na duniya, akwai abubuwa da yawa da babu irin mutumin da ba za ki samu ba. Saboda in na tuna lokacin da aka yi ƙoƙarin kashe Fidel Castro na Cuba, sanda aka so a yi amfani da wata wadda take farkar Castro ɗin ce, wadda kuma tana cikin ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA, wadda ta ita ta hanyar ta aka so a yi amfani a assassinating ɗin Castro a cikin lokacin da Amurka ta yi ƙoƙari har sau 630 da wani abu a kan rayuwar Castro, amma ba ta nasara ba. Wanda ya so ya nasara, sanda suka so su yi amfani da wannan female spy ɗin, wadda ta zama cewa farkar Castro ce, kuma da aka bata guba wadda aka ce ta zuba masa abinci, ta nusar da shi cewa za a kawo maka guba mai iri kaza, abinci mai iri kaza, amma poisonous ne, yana da guba, in ka ci zaka halaka. To kin ga suke amfani da ire-iren duk wani nau'in mutane. Hukumomin na leƙen asirin ƙasa babu irin wato kusan dabaru da yawa da ba sa bullowa da shi. Shi Jeffrey Epstein, idan kika duba za ki ga a matsayinsa na ɗan leƙen asirin ƙasa wanda yake wa Mossad aiki, kuma yana da alliance, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya, yana da alaƙa da CIA na Amurka. To wannan gidan masha'an amfani da shi a sunan gwadaban da Zai rika zargo muhimman mutane waɗanda kila za a iya samun wasu sirrika daga gare su, wanda Epstein ɗin zai ɗauke su a matsayin wata haja da yake bazawa a duniya, domin ya tabbatar da cewa ya yi aikin da ya kamata ya yi, kuma ya yi serving ɗin organizations ɗin da yake wa aiki, ya musu aiki a doron wanda ake ganin kamar irin abin da suke kira genius spies, waɗanda suke yan leƙen asirin ƙasa ne, amma kuma suna da basira kwarai da gaske. Daga lokacin kuma da suke amfani da mutane masu natija, lokuta da yawa idan amfanin ya ƙare za su iya ajiye su a gefe. Kuma suna da wani tsari, kamar yadda Roger Hilsman yake faɗa a littafinsa ta Moving Nation, ya ce tsari na recruitment na espionage agents, abinda shi professor yake faɗa, ya ce babu nau'i na ɗan adam da ba za a iya amfani da irin wannan damar ba. Kuma yake cewa babu wani abu na dabaru waɗanda ba za a iya gina wani rami domin a binne waɗansu mutane domin a amfani da natijarsu a samu. Duk ƙarshe abin da shi Hilsman ɗin yake faɗa, mai harka ta leƙen asiri mutum ne wanda baka iya trust na mission ɗinsa.
To kenan ga abin da muke gani musamman a kafafen yada labarai da sauran tattaunawa a shafuka na sada zumunta, cewar dukkanin wannan abin da ake faruwa, an fitar da sunayen mutane da yawa daga ƙasashe na Amurka, na Europe, na yankin Asia, Abin da ya shafi yankin Larabawa, hannun Afirka, Duk wata nahiya.
Europe da sauransu. Latin America ne. Duk wata nahiya ne. Kwarai da gaske.
An samu wani mambobin waɗannan ƙasashe ko 'ya'yan waɗannan ƙasashe, nahiyoyi, sun kai ziyara, sun halarci fati a gidan Jeffrey Epstein.
Kwarai da gaske.
Amma kuma abin da yake bada mamaki shine yadda ba a ga an fitar da a sunayen waɗanda suka shahara zuwa gurin babu 'yan Isra'ila. Ni dai ban gani ba.
Eh, babu ne ma, ban ci ba.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
Kwarai da
Kuma sannan bankadar da aka yi ta cewar waɗanda suka je sun aikata abubuwa na asha, abubuwa wanda suka za su karya natijarsu a idon duniya.
Kwarai da gaske. Duba da matsayin da suke.
Duba da matsayin da suke ciki, babu 'yan Isra'ila a ciki. To kenan za a yi tsammani cewar da gasken ne an yi amfani da wata hila da dabara, wata 'yan burin-burin mai kama da wasan yara, don a shafa wa waɗannan mutane kashin kaji, yadda a gaba idan wata bukata ta taso za a iya kafa hujja da su da shi abinda suka aikata ɗin don a kawo su ƙasa.
A iya kafa hujja. Eh, kwarai da gaske, haka ne.
Haka ne?
To amma ko abin da yake faruwa, duk waɗanda za a kafa musu irin wannan booby trap ɗin, wannan tarkon, ya zai dan kika duba tsarin yadda Amurka take, duk wanda ya san tsarin demokradiyyar su kuma yake da tarihin abubuwan da suka faru a shugabanni na baya, ya kwana da sanin cewa daga lokacin da kai public declaration, ka bayyana bainan nasu cewa kana da sha'awar wato riƙe wani office na siyasa, musamman politics, daga ranar da ka bayyana bukatarka, daga ranar da za a yi bankaɗo dossiers ɗinka na rayuwa. Kuma dama ire-iren irin waɗannan abubuwan, duk abin da mutum yake, kin san su mutane ne waɗanda suke bibiyar mutum sawu da kafa, ɗauke kafar ka da inda kake ɗora, sun san movement ɗinka. Kuma in ka taso, ranar da ka zo ka ce kana neman mukami, daga lokacin da aka bankaɗo wani abubuwa da suka shafi rayuwarka waɗanda za su iya ɓata maka suna, to wannan wasu abubuwa ne waɗanda za su iya hana ruwa gudu. Kuma idan kika duba kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje, in kika duba irin na su Amurka da Burtaniya da sauran ƙasashe, wato kafofin yaɗa labarai ne waɗanda suke bin diddigin yadda abubuwa suke faruwa, kuma suna monitoring ɗin yadda abin da kaji zai je ka zo ya je a tsakanin manya, musamman manyan mutane. Daga lokacin kuma da aka ce kana son ka zama shugaban al'umma, sai sun tsaya sun yi abin da ake kira thorough investigation, sun yi kwakwaran bincike, shin wane da yake neman yawan mulki al'umma a mataki iri kaza yana da wani moral, abin da suka kira moral rectitude, na irin gyaran halayya da tsarkin zuciyarsa, ta yadda zai kasance bai zama makahon da za a riƙe sanda ya jagoranci masu idanu ba. Kin san wannan wani point of consideration ne wanda a ƙasashe na duniya waɗanda suka yi shura abubuwa ne na duba. Mu anan ne ba ma ba irin wannan abubuwan priority.
A guraren baɗala da ayyuka ta baɗala, a ce ana irin wannan bin kaɗan bin kaɗan, ko a ce muna da irin su Jeffries ɗin da yawa mu a nan ƙasashen mu masu tasowa. Kuma mu kalli matsayin natija da lalacewar natija da kan cewa idan akwai alamar tambaya ga mutuncin wanda yake neman ya mulki mutane, da da yawa yanzu ba su zamanto sun samu kansu a irin matsayin da suke ciki ba a yanzu.
Wannan bayani.